Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaitun wallafar Aisha Muhammad Altu. Sai da Zaitun ta yi kukanta mai isarta sanan ta zamiya nan bakin gado ta kwanta tare da lumshe idanuwanta tana sauƙi ajiyar zuciya da numfashi a hankali. Ranar wuni ta yi a ɗaki ta kasa fitowa, ko abincin ma Asma'u ce ta shigo mata da shi har ɗaki ta kawo mata. Wanda kuma tsananin yunwar take ji ne yasa ta cin abincin sosai, ba wai don tana jin daɗin abincin a bakinta ba. Haka dai ta daure ta ci ta ƙoshi, sannan ta sha ruwa, ta miƙe ta nufi doguwar kujerar da ke ɗakin ta haye ta kwanta. Tare da rintse idanuwanta tana jan numfashi, tana son fita falo amma ba za ta iya haɗa ido da Asma'u ba saboda tsananin kunyar ta take ji na irin cin mutunci da wulakancin da Zaid ya yi mata a gaban idonta, ya sa gaba ɗaya yanzu take jin nauyinta. Tana nan kwance idanuwanta a rufe, tana jin lokacin da Asma'u ta shigo ɗakin ta kwashe kayan da ta kawo mata abincin ta fice bayan ta ja mata ƙofar ta. Haka wannan ranar ya ƙare mata tas ba tare ta sake fitowa ba. Tana ɗaki a kwance abinta, sallah kawai ke tada ita daga inda take, idan ta yi kuma sai ta koma ta sake kwanciya. A haka har lokacin dawowar Zaid yayi daga gurin aiki, tana jiyo hayaniyarsu da sa Asma'u da Nadiya, amma ko sha'awar fitowa ta yi masa da zuwa ma bata yi ba kamar ta saba. Kawai ta yi zamanta a cikin ɗaki tana ƙoƙarin daure abin da take ji zuciyarta na bijiro mata da shi. Ganin kuma abin zai dame ta ne yasa ta miƙe a hankali ta nufi ban ɗaki ta shige. Wanka ta yau da ruwan zafi sosai kafin ta ɗauro alwala ta fito. Komai bata tsaya shafawa ba, ta saka doguwar rigar bacci mai kauri da hula net a kanta. Kana ta zara hijabi ta tayar da sallar magariba da ta jiyo ana kira. Ko da ta idar bai tashi daga kan dardumar ba har aka yi sallar isha'i. Sai da ta yi sanan ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin cire hijabin jikinta, Asma'u na shigowa hannunta ɗauke da faranti jere da abinci da ruwa mai sanyi da juice. Ta ci ado cikin wata rantsatsiyar bakar baya wacce ta sha kwalliyar duwatsu baje-baje a jiki, sai walwali take yi tana ɗaukar ido. Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin, fuskar ta ɗauke da murmushin farin cikin ganinta da ta yi sanye da kayan bacci a jikinta. A gabanta ta ajiye farantin abincin, kana ta matsu ta zauna a bakin gado tana kallonta cikin farin cikin da ke bayyana ta ce, "A'a, ba dai wai har kin yi shirin bacci tun yanzu ba?" Kai tsaye Zaitun ta ce, "Bacci nake ji sosai, shi yasa nake so in kwanta yau tun da wuri." Kada kai Asma'u ta yi tana murmushi ta ce, "Okay, to ga abincin ki nan na kawo miki, yau na hutar ki ba sai kin fito ba." Ta faɗa cike da kissa tana wani sakin murmushi. A hankali ta kalle ta tana faɗin, "Nagode sosai, Allah ya bar zumunci da ƙauna." Wata iriyar muguwar harara Asma'u ta watsa mata kafin ta saki murmushin yaƙe cike da manufa tana faɗin, "Ni kar ki sake yi min wata godiya tunda an riga da an zama ɗaya. Kuma ko godiyar nema ai ni ce ya kamata in yi miki, ni da kika taimaki rayuwata kika tsamo daga wahalar da nake ciki, kika tallafe ni ni da 'yata, ga kuma burin rayuwata da kike son cika min a yanzu. Ni ko da me zan saka miki? Aikin ma fi ƙarfin godiya a gurina, sai dai in bi ki da fatan alkhairi ke da zuri'arki don kin gama min komai a rayuwata." Da kallo Zaitun ta bita kafin ta wuce gaban wardrobe ɗinta ta buɗe tana ajiye hijabin da ta ninke ta ce, "Babu komai wallahi, ai duk yi wa kai ne, ki ɗauka kawai mun zama ɗaya." Ɗan murmushi Asma'u ta yi kafin ta ce, "Haka ne kam, to bari in barki ki kwanta sai da safe, a sha bacci lafiya." Ta faɗa tare da miƙewa ta fice daga ɗakin. Sai da ta ci abinci ta ƙoshi sannan ta miƙe ta je ta wanko bakinta ta dawo ta haye gado ta kwanta tare da jan bargo lokaci ɗaya ta rufe jikinta tana limshe idanuwanta. Asma'u kuwa tana fita daga ɗakin kai tsaye kicin ta nufa, da sauri ta kunna gas ta ɗaura tukunya kai ta zuba ruwa, tana nan tsaye har ruwan ya fara tafasa kafin a hankali ta zura hannu cikin rigarta ta zaro wani kullum magani a bakar leda ta kunce tana waigen bayanta alamar rashin gaskiya. Ta zazzage maganin nan gabaki ɗaya cikin ruwan sannan ta jefar da ledar ta windo ta kakkaɓe hannuwanta. Kwalin Lipton ta ɗauko ta buɗe ta ɗauki guda ɗaya ta jefa a ciki, kana ta zuba dakakkiyar citta da kanumfari ta rufe tukunyar. Bayan kuma ta ƙaro gas ɗin ne ta matsa gefe tana sakin murmushin nasara. Sai da ruwan ya ƙara tafasa sosai sannan ta kashe gas ɗin ta sauke tukunyar ta ɗauko kofi ta juya ruwan a ciki. Bayan ta tace diddigar citta da maganin kafin ta ɗauko zuma da wani garin shayi da Zaitun ke haɗa masa ti da shi ta zuba. Kana ta saka cokali ta jujjuya, sai da ta juya sosai sannan ta ɗauko faranti ta ɗora a kai.
Kafin ta ɗauki wani ɗan murfi ta rufe kofin, kana ta ɗauka ta fice daga kicin ɗin. Kai tsaye ɗakinsa ta nufa, tana gyara zaman wuyan rigarta da ya kasance mai faɗi, tana ɗan sakko da shi ta yadda ƙirjinta zai bayyana ya fito fili sosai. Cike da ƙwarin gwiwarta ta tura ƙofar ɗakin kai tsaye ta shige ba tare ta tsaya wani neman izinin shiga ba. Cak ta tsaya tsakiyar ɗakin saboda fitowarsa kenan daga wanka, daga shi sai wani ɗan ƙaramin tawul da ke ɗaure a ƙugunsa, sai kuma wani ƙarami da ke riƙe a hannunsa yana goge ruwan kansa. Wani irin mayan sansa ne ta ji lokaci ɗaya yana fuskarta zuwa gare shi. Tsirawa kyakkyawar surar jikinsa idanu ta yi, tana kallon haɗaɗɗen jikinsa da kullum take kwaɗayi da burin ganin ta mallake shi ko ta halin ƙaƙane. Ganin yadda farar fatarsa ke wani ƙyallin ban sha'awa ne da ɗaukar hankali ya sa bata san lokacin da ta ajiye farantin hannunta ba ta isa gabansa ba tare da kuma tunanin komai ba. Ta ɗora duka tafukan hannuwanta a tsakiyar bayansa lokaci ɗaya ta shafo. Wanda ya sa wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ta kuɓuce mata sakamakon wani sanyin shauƙi da muradi da ta ji ya sako mata a lokacin. A hankali ya juyo gaba ɗaya yana kallonta, yayin da kuma a nutse ya sauke idanuwansa akan hannuwanta da ke jikinsa har lokacin, kafin ya limshe fararen idanuwansa waɗanda lokaci guda suka fara sauyawa zuwa launin ja, ya buɗe su fes a kanta yana ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Wani irin masifaffen yanayi ya fara ji a hankali yana shigarsa, sai dai ya sani ba sha'awar mace yake ji ba ko kaɗan. Sai dai kuma ganinta da ya yi a yanzu a gabansa ya fara sauya masa tunani, ya fara ji kamar ana ingiza shi ne zuwa gare ta, wanda kuma haɗuwar jikinta da nasa ne ya fara jin hakan a jikinsa. Yayin da kuma a gefe guda ƙamshin turarenta da ya rasa gane kowane iri ne ya ƙara kashe masa jiki da zuciya, wanda kuma lokaci guda ya saukar masa da wata irin kasala da mutuwar jiki da yake ji sosai. A hankali ya sake ware idanuwansa a kanta tare da matsowa ya shige jikinta sosai. Ta yi saurin matsawa ita ma ta shige jikinsa tare da kwantar da kanta akan kafaɗarsa, tana wani limshe idanuwanta cike da tsantsar shauƙi da muradi, tana wani sauƙi ajiyar zuciya. Hannu ɗaya ya sa ya zagaye ƙugunta da shi tare da matse ta a jikinta sosai. Yana ƙara jin wani irin sanyin daɗi na ratsa zuciyarsa kafin ya ɗan sassauta riƙon da ya yi mata yana kallon fuskarta. Daidai lokacin da ta ɗago, zuciyarta na harbawa da tsananin sansa da wani irin yanayi ta kalle shi, idanuwansa suka shiga cikin na juna, kusan a tare dukkaninsu suka sauke ajiyar zuciya. A hankali ta janye jikinta daga nasa, ta matsa gefe tana masa wani sha'umin kallo kafin ta kama hannunsa ta ja shi a hankali, yana biye da ita kamar wani sauna. Haka suka ƙaraso gaban makeken gadonsa ta zaunar da shi, sannan ta juya ta ɗauko farantin da ta shigo da shi ta ajiye a gabansa tare da yi masa alama da idanuwanta akan ya ɗauka ya sha. Cikin bin umarni ya miƙa hannu ya ɗauka kafin kai tsaye ya ɗago tare da kai kofin shayin bakinsa ya fara kurɓa a hankali yana mai tsira mata idanuwansa masu ɗauke da wata masifaffiyar sha'awar da take hangowa a cikin ƙwayar idanun nasa. A hankali a hankali yake kurɓar shayin har ya shanye tas, sannan ya ajiye kofin yana ɗagowa ya kalli fuskarta da idanuwansa wanda suka rikide suka yi wani irin mugun jawar. Asma'u wacce ke tsaye ta tsira masa ido tana ganin haka ta san tarkonta ya kama shi. Don haka a hankali ta ƙaraso ta zauna a kusa da shi tare da kamo hannunsa ta fara shafawa a hankali tana sauƙi ajiyar zuciya. Wani irin yanayi ya ji yana saukar masa, in ban da karkarwa babu abin da jikinsa ke yi. Ga wani abu da ke bijiro masa wanda kuma idan ba Asma'u ba babu macen da yake muradin kasancewa da ita a daidai lokacin. Idanuwansa ko gani ba sa yi da kyau, babban burinsa kawai shine ya kasance da Asma'u ko ta halin ƙaƙa. Ganin yadda yake ta kokawa da numfashinsa ne ga wani irin karkarwa da jikinsa ke yi, hakan ya sa ta matsanancin farin ciki. Ta fara takowa kusa da shi, ganin haka ya sa ya ƙara kiɗimewa. Ya taso cikin fitar hayyaci ya ƙaraso gabanta, ya jawo ta gaba ɗaya jikinsa yana hura mata sassanyar iskar bakinsa a kunnenta. Duk yadda Asma'u ta so burinta ya cika, amma hakan ya gagara domin shi kansa Zaid bai san abin da ya hana shi aikata hakan ba. Gashi dai yana matsanancin buƙatar ta, amma hakan ya gagara. Haka dai ya koma gefe yana faman sauƙi ajiyar zuciya da numfashi a jere a jere kamar wanda ya tseren gudu. Bai fi minti 2 ba kuma a haka wani masifaffen bacci mai bala'in nauyi ya awon gaba da shi. Cike da tsantsar bakin ciki da takaici Asma'u ke kallon sa kafin ta matsa kusa da shi a hankali tana shafa kyakkyawar fuskarsa cike da jin haushinsa. Tana kiran sunansa. Ganin ko motsi baya yi ne yasa tashi zaune da sauri ta sauka daga kan gadon tana sakin tsakin takaici da tsantsar bakin cikin rashin samun cikar burinta.
Kwasar kayanta ta yi ta saka kafin ta juya ta fice daga ɗakin, ta nufi nata ɗakin, zuciyarta cike da wasuwasi da baƙin ciki. Cikin sassarfa ta shiga ɗakin tare da mai da ƙofar ta rufe, tana sake sakin wani dogon tsaki. Gefe guda na zuciyarta kuma tana tunanin Zaidu wani irin namiji ne. Takaicin hakan kuma yasa ta ƙarasa gaban gadonta ta zauna tare da miƙa hannu ta ɗauko wayarta wacce da za ta tafi ɗakin Zaitun ta ajiye ta akan durowar gadon. Cikin lokaci kaɗan ta lalubo lambar ƙawarta Mariya ta danna mata kira. Jin wayar ta shiga ne amma tana ta ringin ba ɗauka ba yasa ta ƙara jin tsaki tare da miƙewa tsaye ta hau zagaye ɗakin cikin ƙunar rai tana cewa, "Ina cikin tashin hankali Mariya, ki ɗaga waya ta mana don Allah." Ta faɗa cike da baƙin ciki tana sauke wayar a kunnenta kafin ta sake danna mata wani kiran a karo na biyu. Ta sake manna wayar a kunnenta lokaci ɗaya tana ƙara shiga tashin hankali. Kiran na gab da katsewa aka ɗaga. Daga can ɓangaren Mariya da ke kwance a wani ƙaramin hotel suna tsaka da bacci ita da wani saurayinta. Kiran Asma'u ya shigo wayarta, cike da takaici ta buɗe idon tare da lalubo wayar a ƙasan filo ta ɗauka cikin muryar bacci tana faɗin, "Wai dan Allah lafiya tsakar daren nan ina tsaka da jin daɗi na zaki wani tashe ni? Me yasa ba zaki bar maganar mita da safe ba?" Cike da tsananin tashin hankalin da take ciki ta ce, "Dalla malama ki saurare ni ki ji dalilin da yasa na kira ki. In ya so daga baya sai ki koma ki ci gaba da rashin mutuncin naki." Ta faɗa kai tsaye tana komawa bakin gadonta ta zauna kafin ta ce, "Wallahi ina cikin matsanancin tashin hankali Mariya." Cikin sauri Mariya ta tashi zaune tana faɗin, "Wani irin tashin hankali kuma tsakar daren nan? Menene ya faru?" Shiru Asma'u ta yi tana sauke numfashi kafin ta ce, "Yauwa kina ji na ko? Ni fa gaba ɗaya na dabirce hankalina ya tashi. Anya kuwa kina ganin aikin bokan nan na bayan dutse yana yi sosai? Kin ga fa na zuba Zaidu maganin na a shayi kuma ya sha. Da farko dai lamarin ya kan kama har ina murna, amma daga baya sai komai ya rikirkice, ya hau wani numfarfashi. Daga ƙarshe bai yi komai da ni ba ya sauka a kaina ya hau bacci. Kuma nayi nayi in tashe shi amma ya ƙi tashi. Kuma na ji boka ya ce duk yadda zan yi in yi don ya kasance da ni a daren yau da wa'adin kwanakin da ya ɗibar mana zai cika. Gashi kuma hakan bai yiwu ba." Cikin ƙosawa Mariya ta katse ta da faɗin, "To ke aikin uban me kike yi da baki danne shi kin biya wa kanki buƙatar ba kika tsaya sanya?" Ido Asma'u ta rantse da ƙarfi kafin ta ce, "Ba zai taɓa yiwuwa ba ne ai, saboda gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Kuma fa da farko yadda kika san zai haɗiye ni, sai daga ƙarshe ne komai ya canja salo. Amma fa gayan ya haɗu iyakar haɗuwa wallahi. Don wallahi baki ga yadda ya dinga tarairaya ta ba." Ɗaure fuska Mariya ta yi kafin ta ce, "Dalla ne ki bar wani koɗa shaka a gabana, na gaji da ji." Ta katse ta da faɗin haka tana wani ƙara haɗe fuskarta. Ya tsina fuska Asma'u ta yi kafin ta sake murmushi ta ce, "Okay, yanzu ya kike ganin za a yi kenan?" Dan jin Asma'u ta yi kafin ta ce, "Yanzu dai ki bari zuwa gobe da sassafe sai ki fito mu haɗu mu tafi gurinsa mu ji yadda za a yi. Amma na san hakan ba wata matsala ba ce, zai daidaita komai." Cike da tsananin jin daɗi Asma'u ta ce, "Okay, to shikenan sai goben idan mun haɗu. Amma fa ki sani ni ba zan taɓa daina koɗa zai ɗina a gaban ki ba, don yau ni kaɗai na san irin farin cikin da na ji." Yar dariya ta yi kafin ta ce, "To babu damuwa mai Zaid. Muna nan dai muna jiran cikar buri mu ga irin hidimar arzikin da za a yi mana." Wata dariyar nishaɗi Asma'u ta saki tana faɗin, "Aiko za ki ci arziki har ki bar shi a mazauninsa aminiyata." Dariya suka yi ga baki ɗayansu kafin kuma daga bisani suka yanke kiran bayan sun yi wa juna sai da safe, kana kowace ta kashe wayar ta koma ta kwanta. Washe gari kuwa ko da Zaidu ya farka da safe sai da ya yi wanka ya tsarkake kansa, sannan ya ɗoro alwala ya zo ya yi sallah. Bayan ya yi dar ya daɗe a zaune yana sakawa da kwancewa. Dan ga baki ɗaya abin da ya faru a daren jiya tsakaninsa da Asma'u babu wanda ya ɓace a kwakwalwarsa. Ganin komai yake tamkar ma a lokacin yake faruwa. Wani kyamar kansa ne ya ji lokaci guda ta kama shi, ya dinga jin wani irin yanayi mara daɗi a jikinsa. Daga hannayensa yayi yana mai sansana jikinsa a hankali, yana wani yatsa na fuska kafin ya miƙe tsaye da sauri ya ƙarasa ya kwashe zanin gadon da suka kwanta a kai, ya kai cikin banɗaki ya saka a cikin abin wanki. Kana ya haɗa ruwa mai masifar zafi sosai, ya ɗauki soso da sabulu ya fara darzar fatar jikinsa yana wankewa cike da ƙyanƙyamin kansa. Da wata irin muguwar kyamar Asma'u da yake ji lokaci guda tana bujiro masa, wanda kuma sai yanzu ne yake jin kansa kamar wanda aka tasa daga bacci, yayin da kuma gefe guda duk wasu abubuwa da suka faru tsakanin su suka shiga dawo masa daki-daki a kwakwalwarsa, tamkar a lokacin abin yake faruwa. Ya jima sosai a cikin banɗakin yana darzar jikinsa, don har sai da farar fatarsa ta yi wani irin jajir saboda tsabar darzar da ta sha, ga kuma ruwan zafin da ya ta kwara wa kansa. Bayan ya gama wanke ko ina ne ya sake ɗauraye jikinsa tsaf, sannan ya yi brush, shi ma ya daɗe gurin wanke bakinsa.
Sannan ya haƙura ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, yana wani lumshe fararen idanuwansa yana shaƙar iska. Saboda sukunin da ya samu, ya ji ƙyanƙyamin da yake ji yanzu ya ɗan ragu. A gurguje ya fara shiryawa, yana yi yana sakin tsaki, yana kallon agogon bangon ɗakinsa, saboda yana so kafin ya isa gurin aiki yau sai ya fara biyawa ta gidansu gurin baffansa sun tattauna maganar kasuwancinsu tukunna kafin ya wuce. Cikin lokaci kaɗan ya gama shirinsa tsaf, ya fito cikin wasu tsadaddun kaya farare tas da suka yi masa masifar kyau. Yana gyara zaman briefcase ɗinsa da wayarsa riƙe a hannunsa. Sai kuma kullum motarsa. Sakowa yake daga saman benen, daddaɗan ƙamshin turarensa na tashi tun kafin ya ƙaraso ma cikin falon. Asma'u wacce ke riƙe da Nadiya bayan ta shirya ta cikin kayan makaranta, haka ita ma tana sanye da riga da skirt na atamfa cikin irin wanda Zaitun ke ɗinka musu ita da Nadiya. Tun daga nesa ta saki baki da hanci ta zuba masa ido tana kallonsa. Wani iri take ji a duk lokacin da idanuwanta suka yi tozali da Zaid, sai ta ji gaba ɗaya ta raina duka mazan duniya, domin ya gama cika ko ta wane mizani da haiba da ake so cikakken namijin duniya ya kasance da su. Ga tsantsar kyawu da zati, ga cikakken asali da nasaba da kyawun hali, uwa uba iya tattalin mace da ririta ta, ga tarin dukiya, ga iya gayo da ɗaukar wanka, wanda daga jiya har ta fara misaltawa anya a wannan lokacin za a iya samun namijin da ya haɗa komai da komai irin Zaidu kuwa? Tunaninta ne ya katse daidai lokacin ta ji Nadiya na gaishe shi. Amsawa yana shafa kan Nadiya yana faɗin, "Baby, kin tashi lafiya?" Ta gyara zaman jakar da ke goya bayan ta take faɗin, "Lafiya ƙalau uncle, yau kayi kyau sosai kamar ɗan Indiya." Ta faɗa tare da kallon Asma'u tana dariya. Gyaɗa mata kai Asma'u ta yi tana faɗin, "Ƙwarai kuwa, yayana ya yi kyau sosai kamar a sace sha gudu." Ta ƙarasa maganar lokaci ɗaya tana sakin dariyar jan hankali. Ɗauke kai yayi yana hararar Asma'un da yau yake jin wani irin bala'in haushin taronsa kafin ya sa kai ya wuce ta kamar bai san da tsayuwar halittar a gurin ba. Da sauri ta matsa gabansa tana sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Baka yi breakfast ba yau kuma zaka fita?" Asale ɗago kai yana watsa mata wani mugun kallo kafin ya juya kai tsaye ya nufi ƙofa yana faɗin, "Yau ban yi niyyar yin breakfast ɗin a nan ba. Don haka za ku iya cinye kayan ku, ni ba ni da buƙata." Yana gama faɗin haka kawai ya sa kai ya fice da sassarfa ya bar ta nan tsaye sake da baki tana bin sa da kallon mamaki. Sai da ta ji tashin motarsa sannan ta dawo hayyacinta. Da sauri ta juya ta koma ɗaki ta ɗauko gyale da jakarta ta fito da hanzari ta fusgi hannun Nadiya suka fice daga falon. A ɓangaren Zaidu kuwa, yana fita daga gidan kai tsaye gidansu suka nufa. Suna shiga harabar gidan direban sa yayi fakin a inda aka tanada domin ajiye motoci. Ya daɗe yana zaune a cikin motar kafin ya fito riƙe da wayarsa a hannu. Sharif ya gani tsaye a jikin motarsa yana ƙoƙarin buɗewa ya shiga, wanda da ganin alamu fita zai yi. Ƙarasowa ya cikin zatinsa. Yana zuwa ya riƙo hannunsa yana faɗin, "Yau mazaje da wuri za a fita kenan?" Rankwafawa yayi yana faɗin, "Eh wallahi yaya, ina da exams ne yau ƙarfe 8. Barka da safiya, ya Anti Zaitun?" Kafaɗarsa ya dafa yana faɗin, "Barkan mu dai." Tana sai kuma ya yi shiru ya kasa ƙarasawa saboda wani duhun tsanarta da ya ji lokaci ɗaya ya taso ya mamaye masa zuciya. A hankali ya yatsa ne fuska cikin tsananin jin zafin ambatar sunan Zaitun ɗin. Ya ce masa, "Masha Allah, Allah ya taimaka ya ba da sa'a yallaɓai." Malam Sharif Muhammad Shatima ya faɗa fuskarsa ɗauke da ƙaramin murmushi da iyakacin salabansa yana kallonsa. Cikin kunya Sharif ya dukar da kansa ƙasa yana ɗan so saƙeya kafin ya ce, "Na gode yaya, bari in je sai ka fito." Murmushi Zaidu ya saki kafin ya shafi gefen fuskarsa ya juya ya fara tafiya yana faɗin, "Okay, a dawo lafiya, Allah ya tsare." Cikin sanyin muryar Sharif ya ce, "Amin ya Allah yayana, na gode." Ya faɗa yana buɗe motarsa ya shiga ya zauna. Kafin ya tayar a hankali ya ja, mai gadi ya wangale masa gate ya silala waje. Yana yi masa fatan alkhairi da a dawo lafiya. Cikin nutsuwa ya tura ƙofar falon lokaci ɗaya ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. A hankali yake kallon falon wanda ke nan tsit babu motsin kowa a ciki sai tashin kamshin turaren wuta mai daɗi irin na asalin 'yan Maiduguri. Cikin kasala ya juya ya nufi ɓangaren Anta Adama. Ko da ya shiga falon Anta Adaman shi ma babu kowa. Na haka kai tsaye wuce ƙaramin falon Baffa inda ya saba zama. Yana shiga ya iske kanin mahaifin nasa zaune a saman doguwar kujera yana sanye da wata rantsatsiyar shaddar gizna parasol a jikinsa da babbar riga, kansa da hular dara. Farin dattijo ne tas mai cikar zati da kamala. Waya manna a kunnensa yana magana cike da dattako. A hankali ya tako ya karaso cikin falon kusa da babban ya zauna a ƙasa sama lallausan kafet ɗin da ke malala tsakiyar falon.
Bayan ya gama wayar ne ya ɗago kai, fuskarsa ɗauke da lawatacciyar fara'a yake faɗin, "Kamar kuwa na san yau za ka zo, na ƙi fita da wuri. Dama jiya da daddare muka gama zancen ka da Anna, take cewa kwana 2 baka leƙo su ba, Allah dai ya sa lafiya." Ya faɗa cike da farin cikin ganin ɗan ɗan uwan nasa mafi soyuwa a gare shi. A hankali Zaid ya jinjina kai yana murmushi kafin ya ce, "Barka da safiya baffa, ya jama'a?" Ya faɗa a natse yana dukar da kansa cikin ladabi. Cike da fara Alhaji Modi ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillahi bunayya, yaya kuke da iyalin naka? Fatan dai duk kuna lafiya." Ya ce, "Lafiya kalau baffa, alhamdulillah, ya ƙoƙari?" Cike da dattako ya ce, "Alhamdulillah, mun gode wa Allah, ya naka ƙoƙarin?" Ya faɗa tare da tsira masa ido yana nazarin sa. A hankali ya amsa masa da faɗin, "Lafiya lau baffa." Dan gyara murya yayi yana dan muskutawa yake faɗin, "Gwara da ka zo, dama ina tunanin kiranka akan maganar business ɗin ku kai da Sharif, kuma sai gashi ka zo. Yanzu sai ka gaya min yadda kake so a yi, tunda shi Sharif ɗin ya ce ya bar mana komai a hannun mu ni da kai." Cike da dabi ya ƙara dukar da kansa ƙasa yana faɗin, "Mun bar maka wuƙa da nama a hannunka baffa, dukkan abin da kaga ya dace kawai a yi, ni ɗan shawara ne." Murmushinsu na manyan Alhaji Madu yayi yana faɗin, "To na gode, Allah ya yi muku albarka, amma duk da haka ya kamata ku zauna ku ƙara tattaunawa tsakaninku, sai ku gaya min shawarar da kuka yanke. Tunda kaga ƙarshen watan nan kayan da muka yi oda daga China za su iso, sai ku yanke shawarar inda za a sauke su, saboda kamfaninmu da ke Kaduna da Kano da Maiduguri duk akwai kaya. Sai dai idan ƙarawa za a yi, amma da na so a buɗe wani sabo a nan Abuja, sai a zuba sabon samfurin kayan ƙarau ɗin a ciki, ko yaya ka gani?" Ya ƙarshe maganar cike da dattako yana kallonsa. Jinjina kai yayi yana faɗin, "Duk yadda ka ce insha Allah haka za a yi baffa, hakan ma daidai ne. Yanzu duk inda kake ganin ya dace sai a nema a fara tsara yadda za a yi kafin ƙarshen watan." Cike da gamsuwa ya ce, "To shikenan, insha Allah zan sa a duba mana guri mai kyau a cikin gari. Allah ya yi muku albarka ya sa a gama lafiya." A hankali ya amsa da "Amin ya hayu ya kayyum baffa," ya faɗa tare da duba agogon hannunsa ganin ƙarfe 8:10 ne. Hakan ya sa ya miƙe da sauri yana faɗin, "Bari in je baffa, lokaci na wucewa, kar in yi latti. Insha Allah zan dawo mu ƙarasa maganar." Kira masa kai yayi kafin ya miƙe cikin nutsuwa suka fice tare zuwa babban falon, inda suka iske Anta Adama da Mama Jummalo na shirya breakfast a dining. A gurguje ya tsaya suka gaisa kafin ya fice yana bar musu sallawan su gaishe masa da Anna idan ta fito, dan baya so ya shiga ɓangaren ta ta riƙe shi da hira ya ƙara yin wani lattin. Har gurin motarsa baffan ya rako shi, ya buɗe ya shiga ya zauna yana ɗaga masa hannu. Direba ya ja motar suka fice daga cikin gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.